أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي
Yaran nan bai da mutunci wallahi. Wallahi yaran nan bai da mutunci.
Kankan ta kai yanzu ka gane ya lankwashe kai malam.
Ganin ni ta kumbuwe na ja shi
Wallahi.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا
To fa.
ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وأصحابه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah wanda ya ƙara yi mana arzikin dawowa wannan rana mai albarka, ranar Asabar 22 ga watan Ramadan. Hijirar fiyayyen halitta Allah ga baki ɗayanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, daidai da 23 ga watan 4 shekarar 2022 miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Round cikin garin Tambuwal, jihar Sokoto, Najeriya, don ci gaba da karatun Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka. Ina ƙara yi mana addu'o'i na yau da kullum yadda muka saba haɗuwa a wurin nan, Allah ka sa babu rabon wutar jahannama a cikinmu. Allah kai mana gafara, kai ma iyayenmu gafara, kai wa malamanmu gafara. Allah ka ɗora mu akan daidai. Muna roƙonka Allah, dukkan lada da ake samu da rabon da ake samu a wannan wata, Allah ka sa muna da rabo. Allah kada kai fushi da mu, kaka shafe mu da azabarka. Allah ka kawo mana ɗauki da ƙarshen damuwa. A jiya mun taho karatu har zuwa aya ta 8, yau za mu tashi aya ta 9 inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa:
أم حسبت أن أصحاب
Muka tsara ƙasa, muka tsara kaza, yanzu labarin Ashabul Kahfi da raƙimu abin mamaki ne na ban la'ajabi a wajen ku. To.
To Allah yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da zai karanta da duniya. Mai saurare, su Ashabul Kahfi wasu matasa ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara jarrabawa a kansu, suka ci jarrabawa don a duniya misali. Samari ne 'ya'yan sarakunan Rumawa, suka yi imani da abin da Annabi Isa ya zo da shi, suka bijirewa bautar gumaka, suka bijirewa bautar abubuwa da dama, suna imani da abin da malaman Banu Isra'ila suka karantar na zuwan annabawansu da littafansu. Suka zanto sun kauce ma mutanensu, sun keɓe gefe guda suna ibada. Manyan gari suka gane cewar waɗannan matasa fa ba za su bi su ba. Aka sanya sarkin Afsus a cikin yankin Asiya ya kai ƙararsu wajen sarki Daƙayanusa, wani azzalimin sarki ne. Sarki Daƙayanusa ya sa aka zo da waɗannan matasa, aka gurfanar da su a gabansa a fada, ya ba su umarnin cewar su ba addinin musulunci, su koma addinin iyaye da kakanni. Amma matasan nan suka jajirce, suka ce ba za su yi ba. Aka yi musu barazana, suka ƙi barin addini. To bayan an ƙyale su, sai sarkin ya zartar da hukunci na tsarin cewar lalle zai yi ƙoƙarin ya halaka su ga baki ɗayansu, zai yi musu abin da za a halakar da su. To samun wannan labari, sai suka fita daga gari, suka koma kogo, suka je suka ɓoye. Shi yasa ake ce musu Ashabul Kahfi. To sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabce su da zama a cikin kogon, ya jefa musu bacci, wanda shine labarin da waɗannan ayoyi za su zo mana mu gane. Shi yasa Allah ya ce kana mamakin Ashabul Kahfi. Waɗannan Ashabul Kahfi ɗin su ne waɗannan matasa. Warraqim, shi raqim ɗin, arraqim ɗin, Imamu Ahmad daga cikin masana malaman hadisi ya fitar a cikin hadisinsa na 18,417, kuma haka Imamu Ɗabarani ya faɗa, wato sun ruwaito da isnadi ingantacce daga Nu'manu bin Bashirin, Allah ya dada Nu'manu bin Bashir, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, an yi magana, an ambace waɗannan arraƙimu ɗinnan da aka ambata, Ashabal Kahfi da raqim. To ya ji an yi maganar raqim ɗin nan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai wannan raqim ɗin nan wasu mutane ne waɗanda suka shiga cikin kogo su uku, sai dutse ya gangaro ya rufe bakin ƙofar kogon, sai da suka yi tawassuli da abin da suka aikata, suka yi addu'a, sannan Allah ya yi musu, har zuwa ƙarshen hadisin. Imam Bukhari ya ce da wannan na yadda a cikin abin da na fi yadda da shi akan raƙimu ɗin, domin Sa'idu bin Jubairin, Allah ya da shi, ya ce shi raƙim allo ne wanda aka rubuta sunayen waɗannan Ashabul Kahfi, domin ba da labarin a ganshi yana ɗaukar hankalin mutum ya gane cewa lalle Ubangiji ya aji abin da ya zanto abin misali ga al'umma. Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya dare shi, ya ce raƙim shi ne ainihin sunan kogon da waɗannan matasan suka shiga. Amma magana ta farko ta Nu'manu bin Bashirin ita ce mafi karɓuwa a wajen malaman tafsiri, Allah shine masani. Allah ya ambatawa zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya zanto abin mamaki ne wanda zai zanto an baka labarin Ashabal Kahfi da raqim ya zanto wani abin al'ajabi ga ayoyinmu, wanda shi Allah a yi wani abu a wajen shi ba mai wahala ba ne. To Allah ya ci gaba da ba da labari da cewa
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة فقالوا ربنا
Lokacin da waɗannan samari suka bar wajen sarki Daƙayanus, suka gane cewar mutanen gari ga baki ɗaya ba sa goyon bayansu. To kuma Allah ya ba da dama ga duk wanda zai addini ya bau inda za a hana shi addini ya je ya addini. Sai suka yanke shawarar bari su gudu. To sun ɗauki jikinsu sun gudu, sun fakaici idanun mutane don kada a ga inda suka yi. Sai suka tafi wannan kogo da Allah ke ba da labari, sai suka shiga suka ɓoye. Kogo ne mai faɗi a ciki, kuma da wuraren da ya kamata mutane su kwanta su huta a cikinsa. Suka taho har da karensu, suna da kare da ya biyo su. To lokacin da suka tafi shine Allah ya ce iz Awal fityatu, lokacin da waɗannan samari suka tafi ilal kahfi, zuwa ga wannan kogo suka shiga. To lokacin da suka zauna sai suka yi addu'a, don wannan ita ce ɗabi'ar da magabata suke tsira da ita. Faƙalu suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahmatan, muna nema kai mana baiwa daga gare ka na rahama, wa hayyi lana min amrina rashada, ka tanadan mana da shiriya cikin lamarinmu mu samu sauƙi da mafita. Suka gaya ma Allah wannan. To sun shiga ciki sai Allah ya amsa, da Allah ya amsa kuma yake faɗi ciki.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Fadarabana ala azanihim, Allah ya ce sai muka yi shamaki ko muka yi bugu na duka, duka ba da kaji ba, a'a, sai muka sanya bacci wato su ga waɗannan mutanen fil kahfi a cikin wannan kogon. Don haka da suka zauna suna cikin magana, bayan sun tattauna junansu, kawai sai Allah ya zarta hukunci, kawai ce bari in sa mutanen nan bacci kawai su huta don samu natsuwa. Sai kowa kawai gida ya kwanta. Sai Allah ya ce sai na bar suna bacci fil kahfi sinina adada, shekara da shekaru suna baccin ba su tashi ba, shekara da shekaru. Amma duk wannan bayanin a wajen Allah ba abun mamaki ba ne, domin shi a wajen shi mai sauƙi ne. Amma kai ɗan adam in ka ji wannan akwai ban mamaki. Allah ya ce aka ya kuma.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Summa ba'athnahum, Allah ya ce sannan na tashe su baccin bayan sun yi shekaru ɗaruruwa suna bacci ba su tashi ba. Sun yi bacci mai tsawo, ba irin baccin da kake ba idan an yi sallar isha'i an dawo tafsiri a tashe ka asubahi. Bacci suka yi wanda ba irin wannan baccin, dan Allah ya mana jarrabawa. Ya ce da na tashe su lina alama ayyul hizbaini, don mu san wanne yanki ne na ɓangaren da suke jayayya a hassali ma labisu amada, za su iya tantancewa asa ko su gane asa lima labisu amada, wane ne zai iya lissaftawa ya gane shekarun da mutanen nan suka yi suna baccin nan. Waɗannan samari sun fahimci junansu, sun yi hijira saboda Allah, sun kauce ma sharrin masu saɓan Allah, sun ce ba za su yi sujuda ga gumaka ba. Don haka ga abin da Allah ya musu. Sai Allah ya ci gaba da gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nahanu
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Nahanu, Allah ya ce mu da muka aiko ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naqussu alaika, mu ne muke baka wannan labarin. To labari daga Allah me ake bincike kuma a ciki? Ai magana ta gama inganta. Mu ne muke baka wannan labarin alaika gare ka na ba'ahum, labarin su bil haqqi da gaskiya. Innahum, yadda lamarin yake, su waɗannan ɗin nan fitiyatun, wasu samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, Allah ya ce sai na ƙara musu shari'a a cikin lamarinsu, domin ba sa jin tsoron su bata da kowa akan Allah, ba sa jin tsoron kowa a cikin lamarin Allah. To Allah ya ce sai na ƙara musu shari'a, na ba su mafita, Nake gaya maka yadda na yi da su a cikin kogon. Allah ya ce a gaba.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Warabadana ala qulubihim, Allah ya ce muka yi ɗauri, aka sanya noti, aka sanya spana, aka tare zuciyarsu. Inji Allah ya ce dai na ɗaura wani wuri inda babu wani abu zai shiga na shirka face imani. Allah ce sai na tare zuciyarsu, na ɗaure ta da imani. Muka yi ɗauri a cikin zukatansu. Iz qamu, yayin da suka tsayu tsayuwan mai daka ta istiqama, aka kawo su gaban sarki, aka kawo su gaban hukuma, aka ce ku ba addinin musulunci, suka ce ba za mu bari ba. Ku bauta ma Allah, suka ce a gaya mana hujjar da za mu zo mu bauta wanda bai sama ba, a zo a gaya mana bautar da kaza. Faƙalu, suka ce rabbuna, Ubangijinmu shine rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da ƙasai. To kaga duk wani abu da za a bautawa a gaya musu kuma idan akwai wani mai sama da ƙasa. Duk dai wannan rayuwa ana yin ta ne tsakanin sama da ƙasa. To su wanda suke bauta shine mai sammai da ƙasa. Abin da suka faɗa kenan a lokacin da aka yi su gaban hukuma wacce take azzalima don ta hana su yin addini. Suka ce lan nad'uwa min dunihi ilaha, mu ba ma kiran wani tare da Ubangiji, in dai ba wannan ubangijin da ke sammai da ƙasai ba, to ba za mu bauta mu kowa ba, ba mu bauta kowa sai shi. Suka faɗi wannan. Allah ya ce ga kuma bayanin da suka yi musu. Laqad qulna izan, in ko da mun yadda mun faɗi abin da kuka umarce mu ko yadda kuka faɗa ɗin nan, to idan shaɗaɗa, wato lallai mu da mun faɗi ƙarya kuma mun ƙagi abu mun danganta ma Allah, mun yi abin da za mu yi asara mu taɓe, to ba za mu yi haka ba. Kun ji abin da suka faɗa. Shi yasa Allah ya ce muka yi ɗauri a cikin zukatansu. Mu ma Allah ka bar zukatanmu da imani da gaskiya. Allah ya ce
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Waɗannan samari suka tabbatar da cewa ha'ula'i qaumuna, waɗannan fa mutanen da kuke kallo muka bijire musu, to wallahi mutanenmu ne. Yattakhazu min dunillahi alihat, su sun riƙe abin da ba Allah ba a matsayin abin bauta, mu kuma ba za mu iya nasu ba. To wannan shine abin da ya kulla soyayya tsakanin bawa da ubangijinsa. Shi yasa a cikin bayi na Allah da ni da kai da masu sauraron karatun nan, wani ma bai samu zuwa ba, akwai sirri tsakanin shi da Allah, ba a shiga tsakanin Allah da bawa, domin ganin girman da wani ke ma Allah ba ɗan ƙanƙani ba ne. To adadin Allah ya ce ga abin da suka faɗi, su kuma sai suka tabbatar da cewa abin da ya sa muka zaɓi mu ɓata da waɗannan mutanen namu, saboda suna ambaton wanda ba Allah ba, su kuma ba za su iya ba. Suka ce laula ya atuna alaihim sultan, to dan me yasa ba su zo musu da wasu hujjoji bayyanannu ba? Suka ce faman azalim, babu wani wanda yafi kowanne zalunci mimman tara ala Allahi kaziba, mimman tara ala Allahi kaziba, fiye da wanda zai kagi ƙarya ya danganta ta ga Allah, ya ce ga wani Allah daban, ko ya ce Allah na da ɗa, ko ya ce Allah na da kaza. To idan kana neman maƙaryaci, to wanda ya fi kowa zalunci a cikin maƙaryata shine wanda zai ma Allah ƙarya. Suka ce ba za mu iya ba. Wannan shine tsarin da matasan nan suka taho da shi. Allah ya ci gaba da bayyanawa.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Shikenan Tunda sun yarda da Allah, ai Allah ya shiga cikin lamarinsu. Duk wanda Allah ya jibirta al'amarinsa ba zai yi asara ba. Aka tabbatar musu da cewa to tunda kuka zaɓi haka, kuka nisance su, kuka rabu da su, kuka zaɓi inda za ku je ku zauna, wa ma ya abuduna illa Allah, da abin da suke bautawa, kuka zaɓi Ubangiji shi kaɗai, to fa'u ila al-kahfi, Allah ya ce sai ku tattara ku tafi zuwa ga kogon. Haka a kimsa musu a cikin ransu. Ba wahayi ake musu na a turo mala'ika su gani ba, saboda suna son Allah ne, ga manufarsu kawai, sai Allah ya tsara musu ga abin da za su yi. Shi yasa kamar da Allah ya ce ka ji tsoron Allah, ku faɗi zance na gaskiya, sai ya ce yuslih lakum a'malakum. Duk lokacin da ka saba da gaskiya, to Allah kuma zai kyautata muku ayyukanku. In za ka yi abu, Allah ba zai bari ka yi mara kyau ba, sai ya sa ka yi mai kyau. To lokacin da ka dogara da Allah, sai Allah ya baka mafita, sai ya ɗora ka akan ga hanyar da zaka bi, ga hanyar da zaka bi, ga hanyar da zaka bi. To su ma haka suka yi. Aka ce to sai ku haɗu a can. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangiji zai yalwata muku rahamarsa, zai zo muku da buɗi da sauƙi wanda in ba shi ba ba mai muku wannan. Wa yuhi lakum min wa yuhi lakum, sannan Ubangiji ya ce kuma zai raya ci mene min amrikum murfiqa, zai shimfiɗa muku, zai shirya muku hanya ta rayuwa wacce take mai sauƙi cikin lamarinku, ba za a ci muku ba. Duk wani mai son ya ga bayan ku, Allah ba zai bari ya ga bayan ku ba. Sannan kuma duk abin da ku sa a gaban ku, sai Allah ya tabbatar da ku. Me a gaban su shine tsira da imani. Don gashi yanzu ana ba da labarin su, shekarun sun fi shekara 2000 da yin wannan lamari, amma gashi ana neman shekara 2000 ana baka labarin abin da ke faruwa. Allah ya ambaci wannan da cewar sai aka yi musu haka. Allah ya musu alƙawari cewa zai shiryar da su zuwa ga cikin rayuwa mafi sauƙi ga lamarinsu, Ubangiji ba zai bari su lalace ba. Suna cikin mabaccin nan a cikin kogo, su kuma mutanen gari suna neman su, ba su gansu ba. Suna ina, suna ina, suna ina, suna ina? Sai Allah ya ba da labarin to ya suke baccin a cikin kogon. Allah ya ce:
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Allah ya ce wa tara shamsa idza dala'at, kana kallon rana idan ta fito, su mutanen nan suna kwance cikin kogi, suna cikin kogo, suna nan cikin kogo na dutse, domin kogo ne na dutse aka yi shi kamar ɗaki, fafaffen kogo inda mutane ke iya shiga kamar ɗaki don su fake a ciki. To idan ta fito, Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata tazawaru an kafihim, tana kaucewa ga wannan kogon nasu, za ta leme ni zuwa ga dama. Da rana ta fito sai ta yi dama da kogon, ba ta dukansu yadda za su tashi daga bacci, ba ta dukansu yadda za ta matsa musu. Allah ya ce sai ya karkatar da rana daga jikin kogon ta koma zuwa ga hannun dama, ɓarayin daman kogon. Sannan wa idza garabat, yayin da rana ta yi ƙasa za ta faɗi, ruzuhum za ta shimali, sai ta karkata kuma ta yi hannun hagu da su, saboda wani tsari da Allah ya fitar na ranar dan umarnin shi take bi kawai. Musamman Allah ya ware wannan tsarin ta yi saboda waɗannan mutanen da ya kiyaye, saboda suna da muhimmanci a cikin al'umma. Wa hum fi fajwatin minhu, alhalin su suna tsakiyar kogon, suna kwance suna bacci, shekara da shekaru ɗin nan ba su tashi ba. Zalika min ayati llahi, wannan daga cikin aya Allah, ba wanda ya isa wannan idan ba Allah ba. Ita inuwar da hasken rana da ke fitowa daga umarnin Allah take fitowa, sai ya bata umarni da ta fito daga gabas to ta yi dama daga kogon, kada ta fada tsakiya inda suke don zafin zai dame su. Idan kuma za ta faɗi ta yi ƙasa, sai Allah ya fitar da hangin yan hasken sai ya hagu da su, kada ya faɗa musu tsakiya, kuma Allah ya ce na aje su.
Sai ya ambaci wannan zalika. Kun ga wannan abin da ake yi da Allah ke tsarawa shekara da shekarun da aka yi, ba fa shekara 10 ba, ba shekara 20 ba, shekara 100 ba, ba shekara 200 ba. Allah ya ce min ayatin lahi, na daga cikin ayoyin Allah. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi. Duk wanda Allah ya shirye shine shiryayye. Wanda bai gane Allah ya isa abota mai ba, bai gane Ubangiji ya isa ya juya lamarinsa ba a wannan, to ai ka san ba zai shirye ba. Shi yasa Allah ya ce wa may yudil, duk wanda ya bata, falan tajida lahu waliyan murshida. Babu wani masoyinsa wanda zai ci al'amarin shi ya shiryar da shi. Saboda soyayya, in dai Allah ya rubuta ka cikin batattu, to ba mai shiryar da mutum kuma cikin masoyansa ko mai cikin al'amarinsa, domin bai san girman Allah ba. Allah ka tsare mu. Allah yake cewa
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah ya ce sai na sanya musu kwarjini bayan na ba su kariya. Ai akwai masu neman su dare da rana, safe da yamma, ina matasan suke? To sai Allah ya ce za ka yi mamaki a ce an ɗauki waɗannan shekaru kuma a cikin ƙasar da mutum ke mulki, kuma mai mulkin baya shiri da su, to ina za su je su ɓoye? Ai za a rinka tura ana neman su. To Allah ya ce idan ka gansu, wa tasabu aiqaza, idan da za ka leƙa kogon da suke kwance, in ka leƙa za ka ɗauka idanunsu biyu, za ka ɗauka suna farke ne ba bacci suke ba. Wa hum ruqudun, alhalin Allah ya ce suna bacci, ba su ma san ka leƙa ba. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimali. Allah ya ce ina juya su suna baccin, Allah na sanya mala'iku su juya su dama, sannan mu juya su hagu, domin kada jikin ya riɓe, kada jikin ya ciwo. Sai mu juya su, ba san an juya su ba, a kuma juya su, a kuma juya su, zata yamini wa zata shimali, haka Allah ya aje su. Wa kalbuhum bas, sai ga karansu kuma ya shimfiɗa zira'aihi, hannayensa, bil wasidi, akan dandamalin wannan kogon. Ya sawo kamar zai fito daga bakin kogon, ka san yadda kare ke mai gidansa, kamar ƙofar da ake shigowa, sai ya miƙar da hannayensa ya ɗora, shi ma aka sanya shi bacci. Shi suna yin bacci, Allah ya jefa mai bacci, bai farka ba sai da suka farka duk shekara ɗaruruwan. Wannan aikin Allah ne. To kan karensu ma yana bacci, in ji Allah. Da wiɗa ta alaihim, da za a ce ka leƙa abin ka leƙa ne ka gansu, da wallaita minhum firar, da ka fita da gudu, da za ka ƙorata ka fita da gudu, wal mu'lita minhum ru'ba, kuma da ka cika da tsoro irin kwarjinin da Allah ya sa musu, domin Allah ya sanya musu security. Tunda suka bar gari suka gudu dan tabbatar da addinin Allah, sai shi kuma Allah ya alƙawarin ba za su ji kunya ba. Allah kai mana wannan arziki. Saboda haka sai Allah ya aje su a kogon, inda wani zai leƙa sai ya ji tsoro, ya ga kamar karen ma zai taso mishi ne, shi ma karen bacci yake, bai san abin da ake ba. Allah ya ci gaba da cewa
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Allah ya ambata bayan sun daɗe a cikin kogon nan suna bacci. To wa kazalika, kuma kamar haka ne inji Allah, ba asanahum, sai muka tashe su daga baccin, Li yatasaalu bainahum, dan su tambayi junansu. Sai suka farka daga bacci, sun yi shekaru ɗaruruwa suna bacci. Sai suka tashi a daidai lokacin da suka kwanta bacci, sun yi bacci kamar misalin ƙarfe 9 na safe, sai mutum ya tashi ƙarfe 6 na yamma. Su sun kwanta da safe misali, sai kuma suka farka. Ran da suka tashi farka ba su farka da safe, suka farka da yamma, kuma sun yi shekaru masu yawa suna baccin nan. Don haka ƙala ƙa'ilin minhum kam labistum, mai magana daga cikinsu da ya fara magana sai ya ce wai kuna ganin baccin nan, kai mun fa yi bacci a ramma, ce a ramma mun yi bacci, ce wallahi mun yi bacci. Ka san cikin bacci akwai wani hutu da Allah ke sa bawa, ƙwaƙwalwa tana hutawa, duk sassan jiki sai ya koma normal. Da suka farka sai ya tambaye su kam labistum, kuna ganin wannan baccin tsawon wani irin lokaci muka ɗauka? Ƙalu, sai suka amsa mashi cewa labisna yawman aw ba'da yawmin, ina tsammanin fa tun fa jiya muke baccin nan fa. Wani ce kai, anya baccin nan jiya ko za a ce baccin nan fa ya kwana ɗaya, aw ba'da yawmin, ai suna ganin fa baccin nan gaskiya kusa da haka yake. Alu, abin da aka gaya masa, rabbukum alamu bima labistum, Ubangiji shine yafi sanin kwana nawa kuka yi kuna bacci ko shekara nawa kuka yi kuna bacci, dan ba su sani ba. Fa ba su ahadakum, ku aiki ɗaya daga cikin ku, biyo riqikum hadha, da wannan kuɗin na azurfa, hadhihi, wannan kuɗin na azurfa, ila Madinati, zuwa ga cikin gari. Sai suka ce kai, waye za mu aika a ciki da Allah zo ka nemo mana abinci, zo ka shiga gari, kaga ga rana ta faɗuwa, je ka cikin gari ka je ka nemo mana abinci. Fal yanzur ayyuha azka ta'am, wannan irin abinci za a samu mana mai tsarki, abincin da yake na halal, saboda su masu imani duk abin da za su nema sai sun nema. Amma suka ce falai atikum bi rizqi, sai ka zo mana da shi arzikin abincin daga cikin abin da za mu zo mu ci, dan mun tashi muna jin yunwa. Kai yanzu in ba da Allah ba, wane ne dan adam zai kwanta ya bacci shekara ɗaruruwa bai mutu ba, jinin bai bushe ba, ruwan jikin bai ɗauke ba, yawun shi bai bushe ba, kuma duk cikin su ba wanda ya tsufa ya furfura, da ma sun tashi tukum ne, duk sai Allah ya bar da su yadda su kwanta haka ake yi, dan a nuna maka zai tashe ka kiyama ne. Shine manufar wannan abin, a nuna maka yadda ake kwanciyar nan, wallahi Allah zai tashe ka. Aka ce da su to, amma sai suka faɗi wata magana kuma, wala taladdaf, ka bi a hankali, ka yi taka tsantsan, wala runna yusharanna bikum ahada, kada ka bari ɗaya daga cikin su ya gane mu, dan an gane ka wallahi za su nemo mu inda muke, tunda an san mu ne muka ba mu addinin garin nan. To duk wanda suka yi faɗan da su sun ƙare, duk wanda aka yi ja da su sun ƙare, dan ma zamanin suna da shekaru ne, wasu suna daɗewa. In yanzu ne ba za ma ka samu kaka, jikan kaka ma ba za ma ka samu jika ba a cikinsu, domin shekarun suna da yawa. Shikenan ya ɗauki kuɗi, ya karɓi kuɗi, ya gangara, sai ya ga gari ya canza, hanya ta canza, kurare ya canza. A'a, ai yana zuwa sai ya ga wata mata tsohuwa ce, sai ya ce mata abinci. Sai ta duba ta ga wannan kuɗin, ai ita ma ba a haife ta ba aka daina amfani da wannan kuɗin, an daina amfani da kuɗin, sun wuce wurin. Suka ce suna neman abinci. Kaga sabuwar magana ta taso. To shi yasa suka ce ka bi a hankali, wala yash'iranna bikum ahada, ka ku bari ko ɗaya daga cikin su ya kama su. Amma suka faɗi dalili, suka ce mene kuma?
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Innahum yadharukum, idan suka ce idan waɗannan mutane in yazharu alaikum, idan waɗannan mutane suka samu galaba akan ku, suka gane ku, suka san inda muke zama, suka ce yarjumukum, wallahi za su jefe ku, kashe ku za su yi, ayu idukum fi millatin, ko kuma su mai da ku cikin addini, fi millatihim, cikin addinin su, ko kuma ku bar musulunci dole ku koma addinin su in kuna son su baku. Walan tuflihu idan abada, idan ku haka ta faru wallahi ba ku da rabo har abada, mutum yayi asara.
Ka yi shekarar shekaru ka zo ka ban musulunci saboda masifa. Suka ce a'a, in haka ta faru mun yi asara. Suka yi bayani. Shi yasa shi da ya je ya nemi abincin, sai ta gaya masa, ya ga ba ma irin kalar abincin bane, ba kalar rigunan mutane bane, ba kalar kwanukan da ake cin abinci bane, ba kalar hatta yaran. Ita kanta dan tana jin yaran ta daɗe tana zama da ta yi kwanaki da yawa a duniya, hatta yaran ya canza kalmomin da ake sawa a ciki. Kuma gashi ta gan shi yaro. Eh, ta gan shi yaro. Ba irin haka aka yi ba na Annabi Uzairu? A irin na Annabi Uzairu ya mutu ya shekara 100 a mace, ya dawo ya baɗa ɗan shekara 20, kuma ɗan ya kai shekara 100, shi kuma yana ɗan shekara nawa? Yana ɗan shekara 40 da motsi. Shi kuma ɗan ya zama tsoho tukub, shi kuma aka dawo da shi yadda yake. Zo ka samu yaro an dawo da kai a ce maka a'a, ce a'a ɗaya, to shi ke sai Allah. Wannan ba aikin Allah ba zai wannan. Duk dalilin wannan ana nuna maka cewa idan an mutu za a tashi kiyama ne. To sai aka yi haka da su. Allah ya ce wa kadhalika.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Wa kadhalika atharna alaihi. Allah ya ce kamar haka ne muka nuna musu, muka gwada musu cewar liya'lamu, don su sani, anna wa'adallahi haqqun, cewa abinda Allah ya alƙawari gaskiya ne, alƙawarin Allah gaskiya ne, baya saba shi. Wa anna sa'ata, magana tashin alƙiyama kuwa, la raiba fiha, babu kokonto a cikin ta, dole za a yi tashin kiyama. Idh yatanaza'u bainahum, yayin da suke jayayya, bainahum amrahum, yayin da suke jayayya a cikin al'amarinsu. Wasu suna cewa ai haka kuwa a ce shekarar shekaru mutanen nan ne suka yi bacci suka tashi, don kaga Allah ba kashe su ba, bacci ya sa su. Amma Annabi Uzairu Allah cewa ya kashe shi, ya ɗauki ransa ne. Amma waɗannan ba a ɗauki ransu ba, bacci kawai aka bar su kai. Shekarar shekaru nan suka taso. To ƙalu, sai suka ambata, suka kama jayayya. Fa ƙalu, suka ce bunu alaihim bunyana, to mu ja katanga, mu yi ginin katanga ne akan kabarin nan, mu kewaye wurin nan, mu sanya mu wurin nan ya zanto wurin da ake kawo masa ziyara. Allah ya ce rabbuhum a'lamu bihim, Ubangiji shine mafi sani da al'amarin da suke tsarawa, shi ya san abin da ya tsara. Qala allazi ghalabu ala amrihi, wanda suka galaba a cikin lamarin, masu ƙarfi da rinjaye su ne hukuma, waɗanda su suke isa su yi abu. Ya ce lanabtakhidan alaihim masjid, ya ce lalle ni zan riƙi wurin nan, za mu gina masallaci a kansu. Wanda manzon Allah sallama ya ba da labarin yadda magabatan nan suka yi kafin zuwansa, suke gina masallaci akan kabarin waliyai, suke gina masallaci akan kabarin annabawa, suke gina masallatai, suke gine-gine akan kabarin wasu annabawa da waliyan Allah da salihan bayi don su rinka ibada, wanda Allah ya haramta wannan. Suka ce ai za mu mai da wurin haka. To sai kuma gaddama ta harɗe tsakaninsu, wai su nawa ne ma tukuna waɗannan samarin? Da aka tambaya su nawa ne, me suka ce? Allah shi gafarta malam.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Shikenan, ga labari ya sauka, an gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
To da sannu waɗanda suka zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abota ilimi za su rinka jayayya, suna cewa wai su nawa ne? Sai yaquluna salasatu rabi'uhum kalbuhum, za su ce ai su uku ne. Wasu za su ce ai samarin nan su uku ne, rabi'uhum na hudun su kalbuhum shine karansu. Abinda za su rinka faɗi kenan. Wa yaquluna, wasu kuma za su ce khamsatun sadisuhum kalbuhum, ai su biyar ne, karansu ne na shida. Allah ya ce rajaman bil gaibi, wallahi duk jifa suke akan gaibi, ba san gaskiya al'amarin ba, ba san ko su nawa ba ne, su bari Allah ya gaya musu, dan zamanin ya kai zamani, littafi sai ya zo musu da bayani. Maganin wannan damuwa shine wahayi gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, to magana ta kare. Suna ta jayayya akan haka. Wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum, wasu suna cewa ai su bakwai ne, na takwas ɗin su karansu ne. Kul, ka gaya musu, rabbi ya alamu bi idatin, Ubangiji shine ya san adadin su, ma ya alamu illa qalilan, ba wanda ya san adadin su sai kaɗan daga cikin ma'abota ilimi. Fala tumari, Ubangiji ya ce kada ku fihi, fala tumari fihi, kada ku yi jayayya cikin lamarin su da waɗannan mutane illa ra zahir, sai abin da yake a fili ya bayyana cewar kun gane waɗannan suna da ilimin fahimtar shari'a ta gaskiya. Wala fihim minhu ahada, kuma kada ku nemi fatawa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da suke jayayya a kai, domin za su gaya muku abin da ba su sani ba. Ku bar magana ta zo wajen mai ita. In aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka su kaza ne, to wa yake da jayayya kuma? To dai kun ji mafinifar da abin da Allah ya ambata. Sai Allah ya ɗora a gaba yake cewa
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Wala taqulanna li shay'in, kuma kada ku ce da wani abu wanda kuka yi ƙudurin za ku yi shi, kamar yadda Allah ya jaraba ga waɗannan matasa masu imani da suka yi kogon nan, da sun ce insha Allahu an jima za mu fita ko gobe, to da sai a ba su dama su fita. To sai suka nemi Allah ya ba su mafita su huta, amma da suka zartar da hukunci ba su nemi sun togekiya da wannan ba. Allah sai ce to bari in ba su ciki. Suna nan ma yanzu an mai da su sun koma baccin, har yanzu ba su tashi ba. Kai, wasu suna moriya fa mala sun mutu. Allah ka samu kyakkyawan mutuwa. Allah ya ce kada ka faɗa inni fa'il zalika gada, gobe zan yi abu kaza, illa ay sha Allah, face sai ka ce idan Allah ya ga dama, dan shine mai goban, shine mai abin da za a yi goban, shine wanda yake da kai. Wa zkur rabbaka idza nasita, ka ambaci Ubangijinka idan ka manta. Wannan shine koda ka faɗi magana sai ka manta baka ce insha Allahu ba, to sai ka ambace ta bayan wannan maganar ka ce insha Allahu zan yi abu kaza. Wannan shine fahimtar da magabata suka taho da ita. Imam Malik ya tafi akan wannan fahimtar, magana ba ta haɗuwa sai da alƙawarin da insha Allah. Idan ka ce zan yi abu kaza an jima ko gobe ka zo zan baka kayan sallah, sai ka ce insha Allah. To idan gobe ba a samu ba, to kaga ka karya ma kan kafara ko wani al'amari. Abinda za a yi sai ka ce to kaga ba a samu ba, tunda wa mata sha'una illa ayya sha Allah. Sai ya faɗi haka. Ƙul, kuma ka faɗa, a sa'a ya haɗe ni rabbi, ina son ya ga Ubangiji na ya shiryar da ni la yaqrab min hadha rashada, ya kusantar da ni daidai da wannan abin da muke nema na shirya daga Ubangiji. Allah ya ce
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Sai Allah ya ba da labarin shekarun da suka yi suna bacci. Walabisu, sun zauna fi kahfihim, a cikin wannan kogon suna bacci, salasat mi'atin, shekara 300, sinina, shekara 300 suna bacci, wasdadu tis'a, Allah ya ƙara musu shekara 9 akan 300, sai da suka shekara 309 suna bacci. Ka san wannan aikin sai Allah. Allah ya ce
قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه
Qulillahu, kace shi Ubangiji Allah a alamu bima labisu, shine ya san shekarun da suka yi, shekara 300 nan da tara da suka yi bacci. Kaga Allah shine ya tsara musu wannan yanayin, shine ya kula da su, magana cin su, magana shan su, magana numfashin su, magana rayuwar su, magana iskar da suke shaka, magana tufafin su fa bai yage ba shekara 309. In mutum yana takalmi a wurin bai lalace ba shekara 309. To Allah shine ya san abin da yayi. Lahu ghaibus samawati wal ardi, shi ke sanin abin da ke ɓoye a cikin sammai da ƙasa. Wannan na Allah ne. Absir bihi wa asmi, wane ne ya gani kamar na Allah? Wane ne ya ji kamar na Allah? Wane ne yake iya gani irin ganin da Allah ke yi a cikin halitta? Zai akwai shi? To wane ne ke ji irin jin da Allah ke yi? Saboda haka da jinsu da ganinsu da kulawarsu Allah ne ya yi su. Shi ya sanya idanu a kai. Da wani ne ke kula da su, wataƙila garin kula da su shi ma sai ya mutu ko ya gaza. To amma shekara 309 suna bacci. Malahum min dunihi min wali, idan ba Allah ba, ba ka da wani abu wanda zai jibirci lamarinka. Kuma shi yadda Ubangiji yake, wala yushrik fi hukumihi ahada, ba wanda ya isa ya shiga ya musharaka da hukuncin Allah. Idan Allah ya ce zan yi abu gobe, wani ya ce ba za yi abin nan gobe ko jibi, akwai shi? Shine alladhi yaqdi wala yuqda alayhi, shi ke zartar da hukunci ya ce ayi, ba wanda ya isa ya ce da Allah a'a, Allah kai. Allah ne ke cewa ayi, Allah ne ke cewa a bari, Allah ke cewa a zo min da bawana. Yanzu idan Allah ya zartar da hukunci ya ce ai wane da wane da wane da wane gobe yanzu za su zo wajena, za a dawo da su lahira. Gata ko ilimi ko kuɗi ko wayo ko dabara ko hikima ko lafiya ba za ta hana su zuwa. Duk duniya ba wanda ya sai hana wannan hukuncin, sai sun je. To wanda ya san Allah ya huta, wanda bai san Allah ba akwai matsala. Sai Allah ya juyo da zance zuwa ga shugaban halitta Allah gabaki ɗayanta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce:
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika. Wato ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ka karanta musu abin da muka yi maka wahayi na Alkur'ani daga cikin littafin Ubangijinka wanda aka aiko maka da shi. Idan ka karanta musu, ba a juyar da shi, shine la mubaddila li kalimatihi, ba wanda ya isa ya canza wata kalma ta Ubangiji, dan Allah ya riga ya tsara littafin. Yanzu yaro sai ya tashi daga ƙauyen nan, ƙauyen Tambuwal, in ya karanci Alƙur'ani sai ya tafi Madina ko ya je Makka inda aka yi wahayin Ƙur'ani. In ya samu wani Balarabe ya ce rabbul alamina, sai ya riga ce da shi a'a, rabbil alamina, saboda Allah ya riga ya ba da kiyaye akan Qur'anin, ba za a canza ba. Wani baya ɗauko wata bakuwar kalma ya sa a cikin littafin ya zauna tun da aka yi wahayi har yau har gobe har kiyama ta tsaya, ba wanda ya sai ya ƙara wani abu ko ya rage cikin Alƙur'ani, saboda Allah ya riga ya kewaye shi ya bashi wannan katangar. Wannan irin kyauta ce aka ba da irin wannan? Shine sabaninmu da bambancinmu da masu yin addinin Allah uku cikin ɗaya. Duk bayan shekara 100 sai a zauna a tara shugabannin addinan, abin nan, shugabannin su fada-fada, sai a yi gyare-gyare, a sanya abin da ya fi dacewa a Bible daidai da zamani. To kaga ina za a haɗa? Ba za a taɓa haɗawa ba, dole a samu rikici a cikinsa. Walan tajida min dunihi multahada. Sannan kuma ba in ba Allah ba, babu wanda zai iya baka mafaka. Shi Ubangijin da ya kiyaye wannan Alƙur'anin, da ka rabu da shi to wallahi baka da mafaka. Da ka rabu da Qur'ani kuma ba inda zaka je ka samu wata hujja da za ta baka abin da ba zaka samu a wani littafi. Duk littafin da za a cika a gida ko ya kai na nawa ne, to in ba Qur'ani baka samun hujja wajensa. Allah ya ce:
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع
Mun ɗan dakata ne na sai mu dawo aya da muka kwana kanta, sai mu ɗora gaba, zai ɗan fi daidai, saboda kaga magana tana.